Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhal ladhina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Ci gaba da bahsinmu ko bayanin da muke yi dangane da hanyoyin da ake bi wajen taimakon hujjan Allah azza wa jal wanda ya rage a cikin wannan doron ƙasan, wato al'imam Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. Za mu gani a cikin wannan ayan da muka ambata na suran Muhammad, inda Allah azza wa jal ɗin yake cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, idan kuka taimaki Allah, to Allah zai taimake ku kuma zai tabbatar da dugaduganku. Kamar yadda za mu gani a cikin wannan aya ɗin, sharaɗi na taimakon da Allah yake yi wa bayansa da kuma tabbatar da dugadugansu a hanya ta gaskiya shine a lokacin da suka taimaka wa shi Allah ɗin azza wa jalla. Kuma mun sani akan cewa shi Allah ɗin azza wa jalla ya girmi, ya wadatu, sannan kuma baya buƙatan taimakon waninsa. To idan haka ne, menene hikma ɗin neman taimakon Allah ɗin azza wa jalla a cikin wannan aya ɗin? Sai me ya cewa a taƙaice, hikma ɗin neman taimakon Allah azza wa jalla a cikin wannan ayan shine jarabawa. Ma'ana Allah azza wa jalla zai jarabta bayansa ta yanda zai zamana cewa soyayya da bauta, ko mu ce idan ya zamana cewa soyayya da bauta na shi Allah ɗin azza wa jalla ya zamana cewa na haƙiƙa ne, sannan kuma na gaskiya ne, da gaske ne, da gaske ne kuma a haƙiƙa ɗin kana soyayya wa Allah sannan kuma kai bawansa ne, to zai zamana cewa za ka yi iltizami, za ka siffantu, za ka bi dukkanin umarnin da shi Allah ɗin azza wa jalla ya saukarwa bawan, ya saukar maka kenan. Ma'ana mutum zai yi iltizami da dukkanin waɗannan umarnin na Allah azza wa jalla, zai zama ya siffantu da su, yana aikata abin da ya ce ya yi, kuma yana barin abin da shi Allah ɗin azza wa jalla ya ce kar ka yi. Mutum zai yi sa'ayi sosai, zai dage, zai yi juhudi wajen ganin ya siffantu da waɗannan umarnin na Allah azza wa jalla. Allahumma ajil li waliyyikal faraj.